أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Juma'a 21 ga watan Zulqa'ada a shekara ta 1447 hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan 5 a shekara ta 2026 miladiya. Idan ba a manta ba, makon da ya shuɗe mun cike da ƙarshen aya ta 216 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Wato faɗin Allah madaukakin sarki, kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 117. Haka ne? Amma ina ganin kamar akwai aya ɗaya, innal ladhina amanu wal ladhina hajaru, ita ce ayar da ya kamata mu tashi ko? Kuma wannan shine darasin mu na 200 na 76 a cikin sura. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم.
Mala ya ce thumma Aqaba alal kalami alal jihadi, sai Ubangiji zai yi dauraya game da maganar jihadi. Faqala, sai Allah ya ce innal ladhina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, bima jaa bihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, da dukkan abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Domin wannan shine imani, ka yadda da duk abin da Annabi ya zo da shi cikin aƙida, ka yadda da duk abin da ya zo da shi cikin ibada, ka yadda da duk abin da ya zo da shi cikin mu'amala. Kar ka kudirce aqida sabanin wacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kudirce kuma ya umarni a kudirce. Duk abin da Annabi ya tabbata Allah ka tabbatar masa, duk abin da ya kore wa Allah ka kore masa. To haka nan duk abin da Annabi ya Wallazina hajaru da kuma wajahadu, ma'ana duk nasu ne su biyun. Su biyu an ba su ismul mausuli ɗaya, shi kuma imani shi kaɗai an ba shi ismul mausuli ɗaya. To me hikimar? Saboda shi shine tushe, su kuma rassansa ne. An gane ko? Shine abin da malai yake so ya ce ana. Ubangiji madaukakin sarki ya ce innal ladhina amanu wal ladhina hajaru wa jahadu. To shine malai ya ce wali zalika, saboda haka ne jama'ahuma, Allah ya haɗe su fi mausulin wahid, cikin ismul mausuli guda ɗaya. To sannan ya ce ulaika, dukkan waɗannan da aka ambata, muminai, muhajirai, mujahidai, ai ashabul awsafi thalatha, ma'abuta waɗannan sifofi guda uku, sifar imani da sifar hijira da sifar jihadi, yarjuna rahmatallah, dukkaninsu suna sa ran samun yardar Allah ne, rahamar Allah ne. Mana imani in baka yi shi don neman yardar Allah ba, bai da amfani. Hijira in baka yi ta don neman yardar Allah ba, ba ta da amfani. Jihadi in baka yi shi don neman yardar Allah ba, kai aikin banza. Ula'ika, duk waɗannan masu wannan sifofi da suka yi su, yarjuna rahmatallahi, suna masu neman yardar Allah da rahmarsa. Abin nufi to Allah zai biya su ladan su kuma zai karɓa musu aikin su. Wallahu, lallai shi Allah, ghafurun, mai gafara ne, lil mu'minina, ga masu imani, rahimun, mai jin kai ne, bihim, ga dukkanin bayi. Allah ka ji kanmu. Al-Imam al-Qurtubi ya ce ita wannan aya ta innal ladhina amanu wal ladhina hajaru, wacce Allah ya dauraya da ita dangane da maganar jihadi, yas'alunaka ani shahril harami qitalin fihi, qala Jundab ibn Abdullah, Jundab ibn Abdullah ya ce, wa Urwa ibn Zubair, da Urwa dan Zubairu, Allah ya kara musu yadda, wa ghairuhuma, da ma wasunsu, suka ce lamma qatala Waqid ibn Abdullah at-Tamimi Amr ibn al-Hadrami fi shahr al-haram, lokacin da Waqid dan Abdullah at-Tamimi, ɗaya daga cikin sahabbai, ya kashe Amr ibn al-Hadrami, ɗaya daga cikin mushrikai, kuma a wata mai alfarma ba tare da sani ba, kamar yadda bayani ya gabata, tawaqqafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an akhadhi khumsihi alladhi wufiqa fi fardihi lahu. Sai manzo Allah ya ki karɓar 1/5 ɗinsa daga ganimar da aka samu. 1/5 ɗin da Allah ya ce duk ganimar da aka samu a kasa 1/5 a ba annabi kaso ɗaya. Domin Allah ya ce wa alamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul. To da haka wannan kisan, tunda an samu matsala a cikin sa, an samu kuskure da rashin ƙididdige lissafi bisa ga kuskure, an yi kisan ba lokacin da ya dace da a yi shi ba. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da aka kawo ganimar sai ya ki ɗaukan kaso 1/5 ɗinsa. An gane ko? To da haka fa annafa almuslimuna Abdullahi ibn Jahash, sai sauran musulmi suka koma suna zargin kwamandan yaƙin da aka yi faɗan, wanda shine Abdullahi dan Jahashu. Suka ce gashi nan kun je kun yi abin da annabi bai sa ku ba, har gashi ma annabi ya ki karɓar kasansa na ganima daga cikin abin da kuka samo na ganima. Wa sahabahu, suka ci gaba da aibantawa abokan tafiyar Abdullahi dan Jahash, sauran mayaƙan kenan, hatta shaqqa zalika alaihim, har sai da suka ji ba daɗi, suka gwammace ina ma hakan bata faru ba. An gane ko? To shine malamai suka ce sakamakon haka ne sai Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya. Fatalafahumullahu azza wa jalla bi hadhihi al-aya, sai Allah ya rarrashi zukatansu da wannan aya, domin Allah ya san ba bisa ga ganganci suka yi ba, kuskure ne. Sau da dama zaka nufi aikin alkhairi ka kuskure, idan haka ta faru ba zargin ka ya kamata a yi ba, abin da ya kamata a yi maka uzuri. An gane ko? To da ka wa farraja anhum, sai Allah madaukakin sarki ya yaye musu halin da suke ciki na wannan damuwa da aka sa su ta hanyar maganganun mutane. Wa akhbara, Allah ya ba da labari, anna lahum thawabu man hajara, anna lahum, lalle suna da thawaba man hajara, lada irin na wanda yayi hijira, hijira mai kyau, wa gaza, yayi yaki, yaƙin da babu wata matsala. Fal isharatu ilaihim fi qawlihi, da haka malaman tafsiri suka ce da su ake cikin wannan aya, innal ladhina amanu wal ladhina hajaru wajahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Thumma hiya baqiyatun fi kulli man fa'ala ma zakarahu Allah.
Sannan Imam al-Qurtubi ya ce kuma ayar za ta ci gaba da aiki ga dukkanin wanda ya samu kansa a hali irin nasu, bisa ga ka'idar al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. To sannan me yake nufi da hijira? Aya ta ce innal ladhina amanu wal ladzina hajaru. Imani dai mun san menene imani. Al-imanu ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Al-imanu qawlun bil lisani bil lisan wa amalun wa i'tiqadun bil janan wa amalun bil arkan, yazidu bi da'ati rahmani wa yanqusu bil isyan. Shi imani makudiri ne na zuci, furuci na baka, aiki na gabbai. An gane ko? To sannan imani matabbatarsa ita ce zuciya, amma kuma inda ake ganin tasirinsa shine a ayyuka na zahiri. Da haka imani ba mu da matsala game da imani. Amma mecece hijira? Imam al-Qurtubi ya ce wal hijratu ma'anaha al-intiqalu min mawdi'in ila mawdi'. Ita hijira ma'anarta ka bar wani waje ka koma wani waje. Duk wanda ya wannan yayi hijira. Sai ce wa qasdu tarkil awwali ithar lisani. Kuma duk mutumin da kaga ya tashi daga wani waje ya koma wani waje, ko ya faɗa ko bai faɗa ba, ya nuna ya fi son nabiyin akan na farkon. Wannan shine asali. Sai ce wal hijratu diddul wasli wal hajaru diddul wasli. Sannan akwai al hajaru, hajaru kauracewa, al waslu kuma saduwa. Ma'ana duk abin da kai masa hajaru ka kaurace masa, duk abin da kai masa waslu kuma ka sadu da shi. Sai ce wa qad hajarahu hajaran wa hijranan. Laraba sukan ce hajarahu hajaran wa hijranan, hajaran da hijranan din sai su zama masdari. Wal ismu al hijratu, suna kuma shine al hijra. Wal muhajaratu min ardin ila ardin talkul awwali lisaniya. Muhajara barin gari zuwa gari, an bar na farkon an zo na biyu. Wat tahajuru taqatu, in aka ce tahajur shine taqatu, yankewa tsakanin abubuwa guda biyu. To sannan sai Imam al-Qurtubi ya ce wa man qala, daga cikin malamai akwai wanda suke cewa al-muhajaratu al-intiqalu min al-badiyati ila al-hadirati. Hijira shine ka bar kauye ka dawo binni, a ko ka bar binni ka koma kauye kai. Min al-badiyati ila al-hadira, ka bar kauye ka koma binni. Sai ce to idan muka ɗauki wannan ta'arifi na wanda suka ce hijira shine barin kauye a dawo binni, in dan binni ya bar binni ya koma kauye shi ba hijira ya ba. Dan ƙauye ne in ya baro ƙauye ya dawo binni shine yayi mai hijira bisa ga ta'arifin waɗannan malamai. Sai Qurtubi ya ce idan muka ce da haka to faqad awhama, wanda yayi wannan zance ya samu wahayi, bi sababi anna zalika kana al-aghlab fil arab. Kuma abin da ya jawo masa wannan wahamin saboda mafiya yawan larabawa haka suka ɗauka, barin ƙauye a koma binni shine hijira, amma barin binni a komo ƙauye wannan ba hijira ba ne. Da aka ya ce wa laysa ahlu makkata muhajirina ala qawlihi, bisa ga maganar waɗannan malamai kenan mutanen Makka da suka yi hijira daga Makka suka koma Madina ba hijira suka yi ba. Saboda me? Saboda binni suka bari suka koma ina? Ƙauye. Dan Makka ta fi Madina birni. Makka duk wani abu da Madina take da shi Makka gaba take da ita. Makka yayarta ce. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakka. An gane ko? Da haka Makka yayar Madina ce. Kaga ba za a ce Makka ƙauye ba, Madina ce binni, sai dai Makka ce binni, Madina ina? To in haka ne wanda ya bar Makka ya koma Madina ba hijira ya ba. To amma wannan magana ba gaskiya bace, wahami ce. Tunda Allah da kansa ya kira waɗanda suka bar Makka suka koma Madina da me? Muhajirun, masu hijira. Tare da kuma Madina, Makka din binni ce, Madina ma binni ce. Amma in za a nuna fifiko to Makka gaba take da Madina. Saboda dalilai masu tarin yawa na zahiri na shari'a. Makka ita ce mahaifar Annabi, Madina ba mahaifarsa bace. Sai da Makka ta gagare shi zama sannan ya koma ina? Madina, bisa ga wata hikima ta Allah. Makka alƙibla ce, Madina fa ba alƙibla bace. An gane ko? Makka a nan Ka'aba take, Madina kuwa fa babu Ka'aba. Da ire-iren waɗannan dalilai makamantan haka wanda duk suka tabbatar da fifikon Makka akan me? Madina. Da haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da sahabbansa sun bar Makka sun koma Madina, kuma Allah ya kira su da suna muhajiruna. An gane ko? To wannan dangane da abin da ya shafi hijira kenan. To sannan Imam Al-Qurtubi ya ce wajahadu, ita kuma daga jahada ne, jahada ala wazani mufa'ala min jahada idza istakhraja al-jahada. Asalin kalmar jahadu daga jahada ne, jahada ala wazani mufa'ala, abin da wani yayi shi ma aka taya shi.
Ma'ana abin da mutum biyu suka yi shine ala wazani mufa'ala. In mutum ɗaya yayi abu a larabci, to ba a kawo shi ala wazani mufa'ala bisa ga asali. An gane ko? Kamar daraba, ya daka an dake shi. An gane ko? Darasa, ya karanta an karanta masa. Lakama, yayi kutufo an masa kutufo. Jalasa, ya zauna an zauna tare da shi. Jama'a, duk wani ala wazani mufa'ala yana nufin mutum biyu ne suka yi. Kaga jahadu, suka yi yaƙi aka yaƙe su, daidai da faɗin Allah fa yaqtuluna wa yuqtaluna, sun yaƙa an yaƙe su. Da aka ya ce daga nan ne aka samo kalmar jahada, wanda asalin kalmar jahada istikhrajul jahadi, shine fitar da ƙwazo da ƙoƙari don yin wani abu. Yace daga nan ne aka samo masdarin ta mujahadatan wa jihadan wal ijtihadu wat tajahudu. An gane ko? Duk waɗannan daga kalmar ne. Ma'anarsu shine bazlul wus'i wal majhudi, baza ƙoƙari da kuma himma da ƙwazo. Wal jihad, shi kuma jihad bil fathi, da yi wa jimin fataha, al ardu sulba, ana nufin ƙasa mai wahala, mai tauri, mai wahalar sara da haƙawa. To da haka wannan shine ma'anar wajahadu, suka yi aiki tukuru, suka daka aka dake su, suka faɗa aka faɗa musu, suka yi ɗauki ba daɗi da maƙiya, amma da manufar taimakon addinin Allah subhanahu wataala. Sannan sai Allah ya ce yarjuna rahmatallah, ulaika yarjuna rahmatallah. Kuma sun yi ne suna masu sa ran za su samu rahamar Allah. Kalma arraja'u, Imam al-Qurtubi ya ce ma'anahu yatma'una wa yastaqrabuna, suna sa tsammani kuma suna neman a kusata su da abin da suke sa tsammanin samu din. Sai ce wa inna ma qala yarjuna, Allah ya ce suna sa rai da tsammani. Wa qad madahahum, kuma duk da haka yabo ne, li'annahu la ya'lamu ahadun fi hadhihi ad-dunya annahu sa'irun ila al-jannati walau balaga fi ta'ati Allah kull mablagin. Me yasa Allah ya amfani da suna sa rai, bai ce ba suna da tabbas? Yace domin duk ƙwazon mai ƙwazo a wannan rayuwar, in ba annabi ba ne shi, tsammani yake zai samu rahamar Allah, amma bai da tabbas. An gane ko? Duk ƙoƙarinka, duk imaninka, sa rai kake zaka samu rahamar Allah, amma ba garanti ne da kai ba. Waye kadai mai garanti? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma da farkon al'amari Allah ya ce ka gaya musu kai ma baka sanya za a yi da kai ba a lahira. Qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum. Lokacin da wannan aya ta sauka cikin suratul Qital, suratul Ahqaf, sai kafirai suka yi tasowa da murna, suka ce to ai kun ji Muhammadu ma ya ce bai san ina za a kai shi ban an je lahira, mana ku ba kuna bin wanda bai da tabbas kenan. Kaga fa kalmar an faɗe ta ne dan me? Dan tawaru'u, kar ka daga hanci, shi kansa annabin naka gashi gashi gashi. Domin asalin abin da ya faru, ayat ta sauka lokacin da aka yi hijira daga Makka aka koma Madina, sai wani sahabi mutumin kirki mai kwazo ana ce da shi Uthman ibn Maz'un, sai ya rasu a Madina. Lokacin da wannan mutumin ya rasu, mutuwarsa ta girgiza sahabbai ƴan Makka wanda suka yi hijira, saboda mutumin kirki ne, kowa yana buga misali da shi a wajen nagarta, saboda nagartarsa ko aure ya ƙi, saboda ya shagaltu da bauta Allah. To lokacin da Usman dan Maz'un ya rasu a Madina, sai da yawan sahabbai suka rinka cewa shikenan ya huta, shi kan yanzu yana aljanna, shi kan yanzu yana tare da matan hurul ini. Sai manzo Allah ya ce ahirwa ya gaya muku, amma huwa faqad atahu al-yaqin, shi kan yaqini ya zo masa, ma'ana ya mutu. Amma me yake faruwa da shi a lahira ba wanda ya sani, ba wanda ya leka ya gano, wannan gaibu ne, a barwa Allah kayansa. To shine sai aya ta sauka, kulka ce da su ma kuntu bi da aminar rusuli, ni da kuke gani ni kaina din ma ba ni ne farkon manzanni ba, wa ma adari ma yuf'alu bi wala bikum, kuma an je lahiran ma ban san me za a yi da ni ba, kuma ballantana in san naku. Da kafirai suka fara wannan sowa suna murna, Muhammad ya ce bai san inda za a kai shi ba, da haka kuma ku daina bin sa, domin kuna bin abin da bai da tabbas ne. Sai Allah ya saukar da suratul Fath, inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza.
Sai ce huwa allazi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma imani. Wannan ayoyi da suka sauka na farkon suratul Fath, sai sahabbai suka rinka zuwa su ne wa annabi murna. Kai yanzu taka ta kare, Allah ya gaya maka matsayinka, ka san makomarka, kana da garanti. An gane ko? To a nan ne sai Allah ya ba da sifa dan ya daɗa kwantarwa da mu'minai hankali. Sai ce liyudkhilallahu almu'minina walmu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa yu'adhiba al-mu'min, haka ne, wa yukaffira anhum sayyi'atihim wa kana dhalika inda Allahi fawzan azima. Shikenan sai su ma mu'minai aka gaya musu cewa kuma kuna da makoma, amma da sifa ba da suna ba. Ba wani wanda zai kama sunan wane ya ce wane dan aljanna ne sai Allah sai ma'aiki. Amma kowa sai dai ya ce wanda ya imani ya aiki na gari dan aljanna ne, in dai ya mutu akan haka. Innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya jazaohum inda rabbihim jannatu adanin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu an dhalika liman khashiya rabbahu. To amma baka da wani tabbaci na ka nuna wani ka ce wani dan aljanna ne, duk abin da ya bayyana gare ka na imaninsa da kuma ayyukansa na ƙwarai, sai dai ka sa ka kyautata masa zato. Wannan shine hikimar da yasa a nan sai Allah ya ce ulaika yarjuna rahmatallah, waɗannan suna sa ran samun rahamar Allah. To shine Imam al-Qurtubi ya ce ay yadma'una, suna sanya tsammani. Wa inna ma qala, ya ce yarjuna, suna sa rai, wa qad madahahum, duk da yabansu yake yi, li'annahu la ya'lamu ahadun fi hadhihi ad-dunya annahu sa'irun ila al-jannati, domin ba wani wanda ya san a wannan duniya cewa kai tsaye in ya mutu aljanna zai je, walau balaga fi da'ati llahi kullu mablagin, ko da ya kai duk inda ya kai wajen bin Allah. Sai ce li amrayni, saboda al'amura guda biyu. Ahaduhuma, na farko, la yadri bima yuhtamu lahu, duk imaninka da aikinka na ƙwarai baka san ƙarshen ka ya zai kasance ba. Su kuma al'amura ana gina su ne akan ƙarshe ba a farko ba. Al'umuru bil khawatim, al'amari a musulunci abin da ake lura da shi da me ka cika ba me ka fara ba, domin sau da dama kana iya farawa da aikin alheri kuma kafin ka mutu ka canja, wanda wannan shine mafi ban tsoro ga dukkan mai hankali. Me yaya ƙarshen zai kasance, ba farkon ba ƙarshen, ba girin girin ba ta yi mai. Wasani, abu na biyu, li alla yattakila ala amalihi, dan kada wani ya dogara da aikinsa, domin baka san aikin zai kai ƙarshe ko ba zai kai ba. Sai ce war raja'u, shi ko sa rai, yan'amu, war raja'u abadan ma'ahu khawfun, kuma shi sa rai ni'ima ce, sannan kuma sa rai har abada me shi baya fita daga halin ɗarɗar da tsoro. In dai an ce sa rai kake yi, to kuma duk da haka kana cikin me fargaba, ta yi abin da kake sa ran ya faru ta yi ba zai faru ba. Sai ce kama annal khawfa ma'ahu raja'un, kama yadda duk tsoro tare da shi kuma akwai sa rai. War raja'u min al amali mamdudun, shi sa rai abu ne wanda yake tare da buri, yana da tsawo ƙwarai da gaske. Yuqalu, ya ce a larabci ana cewa rajautu fulanan rajwan wa raja'an wa rajawatan. Ana cewa rajautu, na sa ran, fulanan wani, rajwan sa rai, wa raja'an sa rai, wa rajwatan ko wa rajawatan sa rai. An gane ko? To da haka dai wannan shine abin da wannan aya ta kunsa. Innal ladina amanu wal ladina hajaru wa jahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Sai Allah ya ce
يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة.
Ubangiji ya ce yas'alunaka anil khamri wal maisir, suna tambayar ka game da giya kuma suna tambayar ka game da caca.
Imam al-Qurtubi ya ce as-sa'iluna humul mu'minuna kama taqaddama. Masu yin tambayar dai su ne mu'minai kamar yadda bayani ya gabata. Manya-manyan sahabbai jigajigansu su ne waɗanda suka zo suna yin irin wannan tambayoyin. Shine malai yake cewa al-islamul haqiqi bi ghairi al-adati al-qabiha. An gane ko? Wa yubaddiluha bi hamida, ko yughayyiru al-adati al-qabiha wa yubaddiluha bil hamida. Shi musuluncin ƙwarai yana musanya munanan al'adu da kyawawa. Da haka yana daga cikin abin da sahabbai suka tashi suka tarar a zamanin jahiliya gabanin bayyanan musulunci, al'adar zaman giya gama gari ga kowa. Kowa ya tashi ya buɗe ido ana shaye-shaye a gidansu. In babansa baya yi, yayansa yana yi, ko babarsa tana yi, kowa yana sha. To kaga wannan kuma mummunan al'ada ce, a ce duk gida mashaya, a ce kowa da kowa yana sha, ba babba ba yaro, ba wanda zai tsawatar. Mai gida ya zo cin abinci a kawo masa butar giya, baƙo ya zo a tare shi da butar giya, ba wanda yake jin kunya kowa. Wannan yana daga cikin miyagun al'adu da manzo Allah ya zo ya tarar mutanensa da danginsa suna cikin wannan tsamo-tsamo. Da haka Imam Malam Abubakar Mahmud Gumi ya ce wannan yana daga cikin al'adar musulunci, canja mummunar ɗabi'a da kyakkyawa, au yumituha, ko ya kashe ɗabi'ar gabaki ɗayanta. Al'adar musulunci ya tafi da ita, ya goge ta shay'an fa shay'an, amma a sannu a sannu. Wala yufaji'uha mufaja'atan tunfirun nasa. Musulunci baya afkowa al'adun mutane yayi musu kwab ɗaya, kwab ɗayan da zai sa su ƙi karɓa, su ƙi yadda, su ƙi gamsuwa. Domin mutum in yana yin abu ya saba da shi, ko ya tashi ya ga ana yi a gidansu, ka raba shi da wannan abin rana ɗaya yana da wahala. Amma idan ka bi a hankali, wata rana shi da kansa zaka ga yana yakar abin, saboda ya gane illar abin kuma har ya karɓe shi, ya yarda da cewa zai iya barinsa. To da haka wala yufaji'uha mufaja'atan tunfirun nasa. Musulunci baya afkawa al'adun mutane ya musu kwab ɗaya ta yadda za su ƙi karɓa, su ƙi yadda da canjin, fi awwali wahalatin, a matakin farko. Da haka malai ya ce fal khamru wal maisiru, kun ga giya da caca, min al'adatil qadima, suna daga cikin al'adu da daddu, azzamima, ababan zargi, walahuma alaqa qawiyya bil mali, kuma suna da alaƙa mai ƙarfi da dukiyar mutane a wancan lokacin. To ka sani duk abin da mutane suke yi kuma suke samun kuɗi ta shi, raba su da shi yana da wahala. Duk munin abin da suke aikatawa don su samu wannan kuɗin, zai wahala ka iya raba su da wannan abin rana ɗaya. An gane ko? Yanzu ku kalli giya da dukkanin ta'amuli da kayan maye, waye bai san abu ne mara kyau ba? Duk mai hankali lafiyayye ya san mu'amala da kayan maye abu ne mara kyau, ko ba aya ba hadisi, kai ko ba musulmi ba ne ba kai. To amma me yasa mutane suka ki su daina? A wasu ƙasashen fa in an kama ka kana safarar miyagun ƙwayo, kashe ka ake. Wani jami'in tsaro yake bani labari, ya ce daman malam mummunan kasuwanci ne, mummunan harƙalla ce. Duk wanda ya shiga daman ya san ɗayan biyu ne, ko ya mutu ko ya rai. Amma za ka ga mutane saboda kasassaɓa, wani ya haɗi ƙwaya don ya je ya amanta a wata ƙasa ya samu kuɗi. In fa ta fashe masa a ciki, shi kansa mutuwa zai yi. Amma ya ɗauki wannan kasadar, ana bin sa da makami, ana farautarsa yadda ake farautar 'yan ta'adda, daman kuma ɗan ta'addan ne. To amma me yasa mutane suke dakewa su jajirce su yi? Saboda ana samun kuɗi, ana samun kuɗi. Duk wani abu da mutane suka latsa suka ga ana samun kuɗi a cikinsa, to raba su da shi zai wahala. Raba su da shi zai yi me? Zai wahala. To da haka shi yasa giya da caca a wancan lokacin suna da alaƙa da samun kuɗin mutane. Wasu zaka ga su suke sayar da giyoyin, da haka suna samun kuɗi. Wasu su ne dillalan giyoyin, suna samun kuɗi. Caca in an yi ana samun kuɗi. Wannan yasa ta shiga ran mutane sosai, suka shiga ran mutane sosai, kuma yake da wahalar su bari a lokaci guda. Amma bisa ga tarbiyya irin ta Allah, tarbiyya irin ta addinin musulunci, duk yadda abu ya kama ranka, in dai Allah ya dora ka akan turba ta shiriwa, to a hankali a hankali sai ya goge maka wannan abin, ka dawo baka son sa, baka ƙaunar sa. Da haka malai yake cewa wa munawalatul ijtima'iyya Da haka suna da alaƙa da abubuwan da mutane suka saba da su na yau da gobe. Wa izalatuha fi yawmin ghayr mumkina, a ce za a hana mutane da yin wannan abin a rana ɗaya ba zai yi ba. Fal Qur'anu yu'aliju al-mawdu'a bi hikma, da haka Qur'ani yana bin hanyoyi daki daki in yana so ya warkar da mutane daga cuta, ba rana tsaka kawai yake zuwa ya ce da su ku yi kaza ba. A'a, idan ciwo ya kama mutum, to a hankali ake bi a masa magani. Ita cuta ita take shiga lokaci guda, amma waraka fa sai a hankali. Da haka dai wannan yasa sahabbai suka zo suna tambaya game da shan giya, game kuma da mu'amala da caca. Al-Imam Ibn Kasir ya kawo hadisi daga Imam Ahmad dan Hanbali. Imam Ahmad ya kawo hadisi da sanadi har zuwa kan Abi Maisara, shi kuma daga Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda. Annahu qala, Sayyidina Umar ya ce, lamma nazala tahrimul khamri, lokacin da haramta giya ya sauka, qala, sai Umar ya rinka cewa, Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan. Allah kai mana bayani game da giya, bayani mai warkarwa. Abin da ya faru shine Allah madaukakin sarki bai haramta giya rana ɗaya ba. Kamar yadda mun sha faɗa wannan in muka samu munasabar karatu. Allah ya bi mataki mataki ne. Matakin farko yayi wa giya shagube a ayat cikin suratul Nahl, wa min thamaratin nakhili wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana. Ubangiji ya ce daga itacen ƴaƴan itacen dabino da ƴaƴan itacen inibi tattakhizuna minhu sakaran, wanda daga shi kuke samun abin da ke sa kumaye. Domin giyar wancan lokacin mafi yawancinta da dabino ake, mafi yawancinta da ƴaƴan inibi ake. To sai Allah yake magana akan inibi da dabino, sai ya ce inibi da dabino wanda daga shi ne kuke samun kayan maye, sai ya ce amma kuma abinci ne mai kyau. A lokacin da yake magana kayan maye bai ce mai kyau ba, amma da ya zo wajen abinci sai ya ce mai kyau. To a wajen dukkanin mai hankali, idan ana maganar abu guda biyu aka yabi ɗaya aka yi shiru akan ɗayan, to ya san ɗayan akwai matsala. To daga nan ne hankalin sahabbai ya fara dawowa jikinsu. A'a, ya maye Allah bai ce masa mai kyau ba, bai ce sakaran hasanan ba, amma wajen abinci sai ce rizqan hasanan. Suka ce to ya nuna akan maye akwai alamar tambaya. Wannan wasu malamai suka ce shine matakin farko na maganar giya. Ba a ce ba ku daina sha rana ɗaya, kawai sai aka yi mata shagube. To shine sai suka fara addu'a, Allah kai mana bayani mai warkarwa mana game da giya. To sai mataki na biyu ya zo, shine sai Allah subhanahu wata'ala ya hana a sha giya a wasu lokuta banda wasu. Ya hana a sha giya da rana har zuwa dare, sai daga dare ne, ma'ana daga bayan sallar isha zuwa asuba za a iya sha. Abin da ya faru kuma shine wata rana sahabbai sun ci abinci, kuma cikin abincin har da giya, sai suka gabatar da ɗayan su ya musu sallah, sai ya jawo qul ya ayyuhal kafiruna a sallah. Bayan ya bugu, sai karatun ya rikice masa, sai ta dama qul ya ayyuhal kafirun. Duk abin da kuliya take korewa shi ya koma yana tabbatarwa. La a'budu ma ta'buduna, ya ce a'budu ma ta'buduna, wala antum abiduna ma a'budu, ya ce antum abiduna ma a'budu. Duk ya cakuɗa ta. To shine sai aya ta sauka, ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ya ku waɗanda suka yi imani, kar ku sake kusantar sallah kuna cikin maye sai kun watsake kun san me kuke faɗa. To nan ma ya daɗa nuna musu cewa lallai a shan giya akwai matsala, amma dai duk da haka Allah bai ce ba a daina. Wannan shine mataki na biyu. Da haka sai suka ci gaba da addu'a, Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan. Allah kai mana bayani game da giya, bayani wanda yake mai warkarwa. To mataki na uku shine sai suka zo suka yi tambaya, ita ce wannan ayar da muke ciki. Suka ce menene hukuncin giya, menene hukuncin caca? Yas'alunaka anil khamri wal maisir. To nan ma Allah ya bayani akan giya, ya bayani akan caca, ya faɗi amfani da kuma cutarwar da ke cikin su. To amma duk da haka bai ce a daina sha ba, sai da aka kai mataki na huɗu. Shi kuma abin da ya faru shine wata rana sahabbai sun yi walima, daga cikin abincin da aka ci a wajen walimar har da giya aka sha aka yi tatil. To sai saɓani ya shiga tsakaninsu. Ɗaya ya ɗauki nama a ƙashin haƙar a ƙashin daɓuri ko muƙamiƙin raƙumi, bayan an cinye nama ya farke wa ɗaya daga cikinsu hanci da shi. Har Abbasu ibn Abdul Muttalib ya ɗauki wuƙa Ya je ya samu raƙuma guda biyu da Sayyidina Ali ya turke yana kiwon su dan su yi mai ya siyar ya samu guzurin aurensa, lokacin ana gab da bikinsa da Nana Fatima. To da haka bayan ya je ya faffarke musu tozo kuma ya faffarke musu ciki, Sayyidina Ali ya zo ya ga raƙuman nan a cikin mawuyacin hali, duk an kashe su. Aka ce wa ya ce waye? Aka ce masa baffanka ne Abbas. Ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ransa a ɓace, ya ce ga abin da baffanka ya mun. Manzo Allah ya ce mu je in gani. Suka je suka tadda Abbas a gida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fada shi da fada, me yasa kai haka? Ai baka kyauta ba, kaza kaza. To Abbas ya riga ya bugu, da kaga idan sa hayyacinsa ya canja, yanayinsa ya canja. Da ya dago kai ya kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ku din ba bayin babana ba ne? To manzo Allah yana jin haka sai ya ja da baya da baya, bai tanka masa ba, domin ya gane cewa lallai giya ta riga ta mamaye hankalinsa, yanzu bai san ma me yake faɗa ba. To wannan sababi sai ya sa Allah ya hana shan giya kwata-kwata. Aka zo matakin ƙarshe. Yanzu su da kansu sun gane in aka bar su suna shan giya to za ta yi musu ɓarnar da tafi wannan. Yanzu kamar mutum ne kake ce masa wane dai na ganganci akan mashin, sai ke ganin matsa masa kai. Amma ranar da ya je ya haɗari ya kare, to in ka ce masa daina ganganci zai fahimci wannan wa'azin, dan yanzu ya gane illar ganganci. Amma kila lokacin da bai taɓa jin rauni ba, babur ɗin bai taɓa kayar da shi ba, idan da za ka yi masa magana ba zai fahimta ba, zai ce kawai matsa masa kake so kake ka takura masa. To shi yasa aya ta ƙarshe da ta sauka sai Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah fa hal antum muntahun. Ana cewa ba za ku daina ba, sai suka ce mun daina, mun daina. Daman su ma sun ga uwar bari.
Amin.
To da haka dai wannan su ne matakan da Allah subhanahu wataala ya bi wajen hana shan giya. Waɗanda suka zo suka yi wannan tambayar sahabbai ne, shi yasa ma cikin umarnin da Allah ya musu na su daina, da farko sai ya ce musu ya ayyuhal ladzina amanu, wanda wannan lafita ce mai matuƙar muhimmanci. Duk inda Allah zai ce sahabbai su daina wani abu mara kyau, ku lura da kyau, kuma sai ya yabe su ya kira su da sifar muminai. An gane ko? Kun ga a nan giya za a hana su sha, amma sai aka ce da su ya ayyuhal ladzina amanu. Ashe kenan ya nuna cewa a lokacin duk da suna shan giyar, amma kuma suna da me? Imani, suna da imani. Amma a yanzu kai in zaka sha giya baka da imani, dan su imanin su ya rigayi hana su shan giya. Da farko aka ce su yi imani, kuma an san suna shan giya, kuma ba a hana su ba, kuma suka yi imanin tare da suna shan giyar. Ashe kaga su sun iya hada imani da shan giya, amma kai ko yanzu ba za ka iya hada biyun ba, ba za su haɗu ba, ba za su haɗu ba. Domin manzo Allah ya ce la yashrabu sharibu hina yashrabuha wa huwa mu'min. Ba zai yi mai shan giya ya sha ta ba a yanzu, a lokacin da yake shan ta kuma ya zama yana da imani, baya yiwa. Amma a da an yi. A da ga sahabbai suna shan giya, kuma Allah ya kira su da ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir, har zuwa ƙarshe. To da haka Imamu Ahmad dan Hanbali ya kawo hadisi dan ya bayyana mana cewa cikin waɗanda suka yi wannan tambayar yas'alunaka anil khamri wal maisir akwai Sayyidina Umar a ciki. An gane ko? Domin ga ruwaya ta tabbatar da cewa Umar yana cikin waɗanda suke wannan, Abubakar yana ciki da dukkan sauran sahabbai, ko da ba su zo sun tambaya ba, ƴan uwansu sun wakilce su wajen tambayar. Yas'alunaka anil khamri wal maisir, suna tambayar ka game da al khamru giya, wal maisir kuma da caca. An gane ko? Imam al-Qurtubi ya ce wal khamru, abin da ake nufi da giya ko khamru, ma'khuzatun min khamara, an ciro shi ne daga kalmar khamara, idza satara, idan ya rufe. Domin al khamru da as-sitru duk ma'anarsu ɗaya ne a Larabci, lullubewa. Yace wa minhu, daga nan ne khimarul mar'ati, mayafin mace ko hijabinta, saboda yana me lulluɓe jikinta ya hana a ganta. Wa kullu shay'in ghatta shay'an fa huwa khamarahu, duk abin da ya rufe wani abu to a Larabci ana cewa khamarahu. Da haka fal khamru takhmuru al aqala, Ita giya abin da yasa aka sa mata wannan suna saboda tana lulluɓe hankali, ai tughatihi wa tasturuhu, tana rufe hankali, tana sha makance shi. Da haka shi yasa aka hana shan giya, saboda tana raba mutum da hankalinsa, tana rufe masa hankalinsa. To shi kuma dan adam idan hankalinsa ya rufe, to bai da bambanci da dabba. An gane ko? Da haka kullu ma khamara al-aqla fa huwa khamrun. Duk abin da ya rufe hankalin dan adam to shine giya. Sawa'an sha ake yi mai ruwa ruwa ne, zuƙa ake yi, kunna masa wuta ake yi, shaƙa ake yi a hanci, allurarsa ake yi, duk sunansa giya. Kar ka ɗauka giya kaɗai sai abu mai ruwa, wiwi ma giya ce. An gane ko? Bula ma ga wanda suke buguwa da ita giya ce. Kashin kadangare ga wanda suke amfani da shi don ya bugar da su giya ce. Duk wani abu da zai bugar ya fitar da hankalin ɗan adam daga jikinsa to shi ma giya ce, ko na ruwa ne, ko na gari ne, ko na hayaƙi ne, ko na shaƙa ne, ko na sha ne, ko na shanshana ne. Ina fata an gane. Wannan shine kalmar alkhamru. To haka nan kalmar almaisiru. An gane ko? Imam al-Qurtubi ya ce ita kuma kalmar almaisiru kimarul arabi, caca ce ta larabawa wacce suka gada iyaye da kakanni kuma ta gargajiyarsu ta al'adarsu. Asali bil azlam, suna yi ne da kibiyoyi, wani nau'i ne na caca da suke yi da kibiyoyi. An gane ko? Qala ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce kana ar-rajulu fil jahiliya, mutum a lokacin jahiliya yukhatiru ar-rajula ala ahlihi wa malihi, yakan yi caca da mutum akan iyalinsa da dukiyarsa. Idan ya cinye shi to matarsa ta zama tasa, sukan yi haka. Idan ya cinye shi duk dukiyarsa sun zama tasa. Fa ayyuma qamara sahibahu zahaba bi malihi wa ahlihi, duk wanda ya cinye wani a caca sai ya ɗauke matarsa kuma ya ɗauke dukiyarsa duka. Fa nazalatil aya, da haka sai wannan aya ta sauka. To amma tare da haka caca bata takaita kadai akan caca irin ta lokacin jahiliya ba. Malamai suka ce duk wani abu wanda yake amsa sunan caca zai iya zama caca, ko da asali wasa ne, amma in an sa kuɗi to ya zama caca. Wa qala Mujahid wa Muhammad ibn Sirin wal Hasan wa ibn al-Musayyib wa Ata wa Qatada wa Muawiya ibn Salih wa Tawus wa Ali ibn Abi Talib wa ibn Abbas aidan. Duk waɗannan mutane cikin sahabbai da tabi'ai sun ce kullu shay'in fihi qimarun min nardin, duk wani abu da a cikinsa akwai caca, ko kwado ne, wa shataranji, ko lido ne, wa huwa al-maisiru, yana amsa sunan maisiru. Yace hatta la'ibus sibyani bil jawzi wal ka'abi, kai har wasan da yara suke da kwakwa, digirgiran kwakwa, duk wanda ya ta fado daga kansa ta fashe, an sa kuɗi zai ci kaza, to wannan ya zama mai caca, wanda asalinsa kawai wasa ne na yara. Illa ma ubiha min ar-rihani fil khayli, sai dai irin cacar da aka halatta wajen koyon sukuwar doki, wal qur'a, da kuma wajen ƙuri'a, fi iqraril huquqi ala ma ya'ti, dan tabbatar da haƙoƙi kamar yadda bayani zai zo a nan gaba. Wa qala Malik, Imamu Malik ya ce al maisiru maisirani, caca iri biyu ce, akwai maisirul lahawi wa maisirul qimari. Akwai caca ta wasa, akwai caca ta caca. Cacan wasa shine wanda ba a sa kuɗi ba, lido wanda ba a sa kuɗi ba, drought wanda ba a sa kuɗi ba, yar galagala wacce ba a sa kuɗi ba, cewa in an cinye ka a ɗau kaza, to wannan caca ce amma ta wasa, ita wannan halacce ba laifin an yi. Amma duk cacar da za a sa kuɗi in wani ya cinye wani ya ɗauka, to wannan ita ce maisirul qimari. Imamu Malik ya ce fa min maisiril lahawin nardu, yana daga cacar wasa wacce ba laifi ba ne in an yi, duk da makaruhi ne yin ta, lido wa shataranj da kwado. An gane ko? Yace maisirul ajmi, wanda wannan caca ce ta ajamawa waɗanda ba larabawa ba. Wa kullu ma qumira bihi fa huwa maisirun, duk abin da aka yi caca da shi to ya zama cacar maisiru, inda Malik, a wajen Imam Malik, wa ghairihi min al ulama, da ma waninsa daga cikin malamai. Imam al-Qurtubi ya ce wa sayati fi Yunus, bayani zai zo cikakke a cikin suratu Yunus. To sannan suka ce wal maisiru ma'khuzun min al yasri, ita kalmar maisiru din an ciro ta ne daga yasru. Yasru wa huwa wujubu shay'i li sahibihi, shine abu ya wajaba ga wani. An gane ko? Yuqalu, akan ce yasara li kaza idza wajaba, fa huwa yaysiru yasran wa maisiran, wal yasiru al-la'ibu bil qidahi.
An gane ko? Wa qala al-Azhari, Imam al-Azhari ya ce al-maisiru al-jazuru allazi kanu yataqamaruna alayhi. Asalin maisiru din raƙumin da suke hawa su caca a kansa. Summiya maisiran, an kira shi da maisiru ne li'annahu yujazza'u ajza'an, ana kakkasa shi kashi kashi. Faka anna mawdi'at tajzi'ati, faka annahu mawdu'u tajzi'ati, da haka kamar shi abin kakkasawa ne. Wa kullu shay'in jaza'atahu faqad yassartahu, duk abin da ka kakkasa shi a Larabci akan ce yassartahu, bi ma'ana jazza'atahu. To da haka dai wannan shine kamru, wannan kuma shine maisiru. To sannan malaman balaga suka ce cikin yas'alunaka anil khamri wal maisir an yi abin da ilimin balaga ake ce da shi al-ijazu bil hasbi. Idan ka kalli ayar da kyau, zaka ga lalle akwai wani abu da ya kamata a kaddara kafin ma'anarta ta fito. Yas'alunaka, su ne maka tambaya, anil khamri, akan giya. Shin giyar suke tambaya akan ta ko hukuncin giya? Hukuncin giyar. Domin inda giyar suke tambaya akan ta, to sai Allah ya musu definition ɗin giya, sai ce giya ita ce abu da kaza, abu kaza, abu kaza, wacce ake yin ta da kaza da kaza da kaza. To ba ita giyar ake tambaya akan ta ba, dan sun san giya, su sun fi kowa sanin kayan su, tunda su suke hada abarsu. Amma su yanzu abin da suke tambaya akai hukuncin, ba zatin giyar ba. To haka nan ma cacar, ba wai cacar suke tambaya akan ta ba, a'a, suna magana ne akan, ba cacar suke tambaya akan ta ba, suna magana ne akan to kunnan. Da haka ba wai cacar suke tambaya akai ba, hukuncin cacar suke tambaya akai. Domin da cacar suke tambaya akai, sai Allah ya ce musu da kaza da kaza da kaza shine caca. Da haka malamai suka ce yadda takadirin zancen yake shine yas'alunaka an shurbil khamri wa ta'atil maisiri. Suna tambaya ka game da shan giya da kuma mu'amala irin ta caca. Shine ma'anar yas'alunaka anil khamri wal maisir. Da haka sai aka shafe bi ma'ana shurbil khamri wa ta'atil maisir. Ubangiji madaukakin sarki ce kul, ka ce, fihi ma ithmun kabirun, lallai cikin caca da giya akwai ithmun, zunubi, kabirun, mai yawa ko mai girma, wa manafi'u linnasi, kuma akwai dan amfani ga mutane. Wannan malamai suka ce ita ce ake kira da ƙa'idatul muwazana, ƙa'ida ta gwada abu tsakanin amfaninsa da kuma cutarwarsa. Wanda ƙa'ida ta musulunci, duk wani abu da kaga an haramta shi, to cewa an haramta shi ba yana nufin bayi da amfani ba, amma sai dai cutarsa ce tafi me amfaninsa yawa. Kamar yadda duk abin da kaji an ce an halatta shi, ba wai ana nufin bayi da cutarwa ba, amma sai dai amfaninsa ya fi me, ya fi cutarwarsa.
Shine Allah ya ce kul, ka ce, fihima, cikin giya da caca, ismun kabir, akwai zunubi babba, wa manafi'u linnas, da kuma dan amfani ga mutane. Shine malai yake cewa ai fi ta'atihima, abin nufi a cikin mu'amala da su, ismun kabirun ai azimun. Sai ya ce wa fi qira'a, a wata qira'ar, bil musallasa, a madadin kabirun kasirun, ma'ana a madadin ba'un sai ya zama sa'un, kasirun a madadin kabirun. Yace lima yahtamilu ko lima yahsulu, saboda abin da yake faruwa, bi sababihima, ta sanadiyarsu, min al mukhasamati, na hada husuma, wal mushatamati, da zagegeniya tsakanin mutane, wa qaulul fuhshi, da muyagun maganganu. Sau da dama mutane in sun sha kayan maye zaka ga suna ta sumbatu. Sau da dama mutane idan suka yi caca, wani ya cinye wani, to kuma daga nan sai faɗa ya kaure. To wannan yana daga cikin cutarwar da giya take wa mutane da kuma caca. Shine ma'anar fihi ma ismun kabir wa manafi'u linnas. Kalmar kabirun ko kasirun yana nuna da yawa, amma manafi ala wazani mafa'il siga ce ta jam'ul qilla. An gane ko? Manafi ala wazani mafa'il, ma'ana abin da yawa amma yawan bai taka kara ya karya ba. To shine malamai suka ce da za a zo a ɗauki salo na lissafi da ƙididdiga amfanin giya da cutarwarta, to sai kaga cutarwar ta fi amfanin yawa, saboda cutarwar kasir, amma amfanin fa manafi qalil, da haka ɗan kaɗan ne. To da haka malamai sukan gwada ambatan me amfanin giya, me kuma cutarwar giya, me abin da za a amfana idan an sha, me kuma abin da za a rasa idan an sha. Yana daga cikin cututtukanta masu yawa waɗanda suke samun dukkanin mai mu'amala da ita, mafi girmansu shine rasa hankalinsa. Shi ɗan adam in ya rasa hankali, to duk me ko me ya samu bai fanshe ba. Hankali kaɗai in aka cire maka shi, to babu wani abu kuma da zai maye maka gurbinsa. Wasu malaman suka ce hatta rai bai kai hankali kima ba, domin ko kana da ran, in baka da hankali, ran ba zai amfani ba. Kamar mota ce, dukkan bodinta idan injinta ya mutu, me amfaninta? A ce ga bodinta yana da kyau, ga kujerunta lafiyayyu, ga tayoyinta sababbi, amma injin ya buga. Duk waɗannan tarkacen da ka tara mata ba za su yi mata amfani ba. To haka ɗan adam yake idan ya rasa hankali, kamar mota ce da ta rasa inji, duk abin da ka tara mata bai da kyau, bai da amfani a gare ta. A ce gashi wane ne bai da hankali, amma kyakkyawa ne, ga dogon hanci, ko ba haka ba, ga kaza ga kaza, ga kuɗi, ga ilimi, amma fa bai da hankali. Duk waɗannan me kenan? Kamar zero ne plus one. Kaga ai kaga ba yi da wani amfani. Zero a tara da babu. Domin duk abin da zaka jera ko mun yawan su, ba hankalin nan duk ya rushe su. To shine Ibnu Kasir yake cewa amma ismuhuma, amma dangane da zunubin da ke cikin giya da caca, fa huwa fi dini, wannan game da addini kenan. Zunubin giya da zunubin caca ta fuskar addini ne, domin sun cire abin da sai da shi ake addini, shine me? Hankali. Sai da hankali kake imani, sai da hankali kake sallah, sai da hankali kake bin iyaye, sai da hankali zaka yi azumi, sai da hankali zaka yi aikin haji, kai komai sai da hankali zaka yi. Al-aqlu manatu taklif. Hankali shine maratayin da ake rataye shari'ar musulunci a jikin mutum a shi. To idan babu shi, duk wani abin da shari'a take magana ba da kai ake ba, bai shafe ka ba. Shi yasa Allah ya ce liqaumin ya'qilun la'allakum ta'qilun afala ta'qilun. Dan ku yi hankali, da masu hankali muke magana, ku ba za ku yi hankali ba? To sai Ibn Kasir ya ce wa amma manafi'uha, amma ku amfanin giya da caca fa duniyawiyya, wannan na duniya ne. Amma a addini giya ba ta da wani amfani, a addini caca ba ta da wani amfani. Amma a duniyance, a kallo irin na 'yan duniya, su suna ganin kamar tana da amfani. Yace min haisu inna fiha naf'ul badani, domin wai a yadda masu shan giya ko kayan maye suke cewa yana musu amfani a jikinsu. Sun ce giya tana hana jin sanyi, musamman ga wanda suke rayuwa a ƙasashen sanyi. Idan ka ana tsananin sanyi, in ka sha ta sai gumi ya rinka keto ma, Ba sai ka lulluɓa da bargo ba, ba sai ka sa rigar sanyi ba, wai wannan shine amfanin. To sannan irin sanyin da yake ratsa ƙashi ya sa ka ji ƙashinka kamar zai fashe, idan ka sha giya akwai wacce take hana jin sanyi ya ratsa har cikin ƙashi. Kuma wannan Larabawa suna faɗa tun tale-tale. Imamul Hariri Albasari a cikin Muqama ya ce fa innal mudama tuqawwil izama. Giya musamman idan ta kwana ta riɓa, tuqawwil izama, tana sa ƙwarin ƙashi. Wa tashfi istiqama, kuma suka ce ƙaramin zazzaɓi in ka sha giya sai ta buge maka shi ma ka ji kamar baka yi. Watan fitara, kuma tana ɗauke damuwa. Wannan yana daga cikin manafi ɗinta da suke faɗa, wanda dukkaninsu in muka kalla za mu ga duniyawiya ce bahata, kawai moruwa ce irin ta duniya, wacce ita kuma moruwar duniya in ka haɗa ta da asarar lahira, to gwanda asarar duniya akan me? Akan asarar lahira. To sannan ya ce wa tahdimat ta'ami, kuma suna cewa wai giya tana sa abinci ya saurin narkewa a cikin mutum. Da haka da ka ci abinci in ka sha giya sai ta sake ma ciki. Da haka mai shan giya suka ce baya basir wanda yake kume masa ciki. Sannan Ibn Kasir ya ce wa ikhrajal fadalat, kuma suka ce wai tana sa duk wani abu da yake fita daga jikin ɗan adam ya rinka fita cikin sauƙi. In ka sha giya sai kaga kana sharɓe majina, to tana fitan maka wai da sanyi kenan tana. In ka sha giya sai kaga kana ta gumi, tana fitan maka da cholesterol kenan. In ka sha giya yanzu nan sai kai amai, ta fitar maka da abinci, cikin ka ba zai kume ba, ko ta sa ka tsuge da fitsari, ko ka sa cikin ka ya sake. Sannan ya ce wa tashhiza ba'd al-adhani, kuma tana sa kaifin ƙwaƙwalwa, kamar yadda suke cewa tana sa caji ko kaga kwakwalwarka ta zama babban ƙwaƙwalwa kamar yadda suke faɗa. Walazzati shiddal mutriba allati fiha, sannan kuma tana sa maka farin ciki, ka ji farin cikin ka kamar an baka kyautar Kano, kamar an naɗa ka shugaban ƙasar Najeriya saboda giya. To amma masu hankalinsu suna cewa ƙarya take gaya maka, ba wai farin ciki ba ne, ta gaya masa ƙarya. Shine Ibn Kasir ya ce kama qala Hassan ibn Sabit fi jahiliyatihi, Sayyidina Hassan dan Sabit ya faɗa lokacin yana jahiliyarsa, ma'ana bai musulunta ba, yana yaban giya, ya ce wa nashrabuha fatatrukana mulukan wa usdan la yunahnihuna liqa'u. In muka sha sai ta maida mu sarakuna, mu ji mu kamar mu tunkari zaki, ba ma tsoron uban kowa. Shi yasa cikin kayan maye ma akwai wanda ake cewa a rungumi zaki. Ai ka san ba hankali ba ne, da hankalin mutum ba zai je rungumi zaki ba, da ya san zaki ba sa'ansa ba ne ba. To da haka nan Ibn Kasir ya ce wa kaza wa kaza yabi'uha walintifa'u bi thamaniha, akwai masu cinikinta kuma wanda suna samun kuɗi da ita. Wato yana daga cikin illar kayan maye, idan mutum yana shan kayan maye ya saba da su, to yana iya haƙura da abinci don ya sha kayan maye. Ɗan ƙwaya idan ƙwayarsa ta motso shi zai iya kwana biyu bai ci abinci ba, ka ɗau tuwo ka bashi, amma zai je ya karyar da tuwon nan akan ya samu abin da zai sha ƙwaya. Zai iya tuɓewa tsirara haihuwar uwarsa, in ƙwayarsa ta motso shi ya gwammace ya tafi tsirara ya je ya sayar da kayan ya karyar da su ya samu abin da zai sha ƙwaya. To shi yasa masu sai da ƙwaya suna samun kuɗi sosai, saboda kayan maye idan suka kama jikin mutum to yana iya haƙura da komai ya kawo kuɗin ya ba su don su bashi. Shi yasa za ku ga cikin sharrin da suke wa al'umma da farko sukan fara ba wa mutane kyauta don ta kama jikinsu, don sun san duk kyautar da suka baka in ta kama jikinka sai sun fanshe kuɗin, sai ka zo ka biya wannan duk kyautar da aka baka. To da haka mi hattara, wannan yana daga cikin abin da Allah madaukakin sarki yake cewa fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u linnas. To shine Ibn Kasir yake cewa walakin hadhihi almasalih, sai dai duk da wannan abubuwan da ake faɗa na cewa giya tana yi na amfani da kayan maye, la tuwazi madarratahu wa mafsadat la tuwazi madarratuhu wa mafsadatuhu arrajiha lita'alluqiha bil aqli wad din. Duk abin da za su faɗa na cewa tana amfani kaza tana amfani kaza, idan ka gwada da cutarwar da take ta fuskar addini babu riba a cikinta. Ta raba su da hankali, da hankalin nan ake sallah, da haka yanzu ba za su yi sallah ba tunda ba su da hankali. Da hankalin nan ake zuwa kasuwanci, yanzu ba za su je kasuwanci ba. Ba wani wanda zai zo ya kulla ciniki da ɗan ƙwaya, ya san yana shaye-shaye, a buge yake, ka miƙa masa kuɗi don ka siya ko ya miƙo maka kaya ka karɓa, ba za ka yi wannan shiriri ta ba. To kaga kenan har a duniyan ma ta cutar da su, domin za ta sa a guje su, ba za a yi mu'amala da su ba. Ibn Kasir ya ce waliza qala, saboda haka ne Allah ya ce Fihi ma ismun kabirun wa manafi'u lin-nas. Yace wa li hadha kanat hadhihi al-ayatu mumahhida li tahrimil khamr. Da haka wannan ayar ita ce sharar fage na ƙarshe wanda daga shi sai zuwa ga haramta giya. Ayan Ma'ida ta sauka, fa hal antum muntahuna. Ibn Kasir ya ce wa li hadha qala Umaru lamma quri'at alayhi. Saboda haka ne yayin da aka karanta wa Sayyidina Umar wannan aya, sai ya ce Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiya, Allah kai mana bayani mai warkarwa game da giya. Sakamakon haka hatta nazalat tasrihu bi tahrimiha fi suratul Ma'ida, sai ku ga aya ƙarra ta sauka tana haramta giya a cikin suratul Ma'ida, ita ce fa hal antum muntahun. Bayan aya ta sauka an karanta, sai suka ce intahaina intahaina, Allah mun hanu, Allah mun hanu. To da haka wannan shine ma'anar qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'u lin-nas. Tare da cewa kalmar ismun, wasu malaman luga suka ce suna ne shi ma daga cikin sunayen giya. Akan ce da giya ismu saboda me? Saboda ita take sabbaba ismu, zunubi. Kamar yadda ya zo a asar ɗin Sayyidina Uthman cewa giya ana ce da ita ummul khaba'ith, uwar dukkan wani laifi. Kayan maye su ne iyayen dukkan wani laifi. Wani balaraban ƙauye ya ce sharibtul isma hatta dalla aqali kadhaka al ismu tadhhabu bil uquli. Yace sharibtul isma, na sha giya. A madadin ya ce sharibtul khamr, sai ya ce sharibtul isma, na sha zunubi. Saboda me? Saboda ita ke jawo zunubin. Sai ya ce hatta dalla aqali, har sai da hankali na ya bar jikina. Sai ya ce kadhaka al ismu, haka zunubi take, yana nufin giya da kayan maye, tazhabu bil uquli, tana tafiya da hankali. Asar ɗin Sayyidina Uthman, Sayyidina Usman ya ce an yi wani mutum a zamanin da ya shuɗe, mutumin kirki ne, sai aka samu wata mata 'yar sarauta a garinsu, kawai sai take sha'awarsa. Wani ustazu ne a gari, mutumin kirki ne a gari, kawai wata 'yar sarki ta gan shi tana sha'awarsa. Sai ta sa a gayyato shi, amma sai ta yi masa ƙofar rago, ta ce ya zo za ta yi masa tambayoyi ne akan addini. Kamar yanzu kai ne a turo private jet daga fadar shugaban ƙasa, kana ustazinka a Bacirawa, a ce ka zo mata shugaban ƙasa tana da tambayoyi. To kaga ai kafarka za ta ɗaurawa, ka ce to kila ma ko excellency musulunta za ta yi. To ashe ƙofar rago shi ta kafa masa, sha'awarsa take ta rasa yadda za ta ribace shi. To shikenan sai ya amsa kira, shi bai sani ba. Da ta tashi zama sai ta zauna a can cikin gidansu, gidan sarauta, wanda ka san gidan sarautar da kafin ka je inda sarki yake ko iyalan sarki sai ka wuce zaurika masu yawa. To da haka aka rinka shiga da shi zaure bayan zaure, duk zauren da aka shiga sai ga an rufe ƙofa, duk zauren da aka shiga sai ga an rufe ƙofa, sai da aka shiga zaururruka da yawa. Can ƙarshe sai aka kai shi ɗakin ita sarauniyar. Da aka kai shi sai ya tarar da ita ta sa kayan bacci, kuma ya tarar da gefenta ga sabon haihuwa, jariri sabon haihuwa, gefe kuma ga wata sharɓeɓiyar sabuwar wuƙa, gefe kuma ga tulun giya ƙato. Bayan an tura shi ciki an kukkulle ƙofa, daga shi sai ita sai manyan fadawanta masu fushi da fushinta. Sai ta ce masa to akramakallahu, ba komai yasa muka gayyato ka nan gidan ba, wani aiki muke so kai mana, kuma aikin nan dole sai ka yi. In baka yi ba, kaga gidan nan yadda ka shigo ba wanda ya san ka shigo, a nan za mu yanka ka mu binne ka, ba wanda zai san an yi. Sai ce to ranke daɗe, menene aikin? Sai ta ce aikin shine ko dai ka yi zina da ni, wanda shine na farko, ko in ba za ka yi ba to ga wuƙa sabuwa ka yanka wannan jaririn, ko in ba za ka yi ba to ka sha giyan nan. Da haka ya rage maka ka zaɓa ka gasa, in kuma ba haka ba mu mu yanka ka. To shi a tunaninsa sai yake ganin mai ɗan sauƙi sauƙi shine mai shan giya, shi sai ya raina ta, yana ganin to ayin ya sha giya iya cutar shi kaɗai ne, ya fi a ce ya yanka jariri, ya fi a ce ya yi zina. To sai ya sha giyar, da ya sha giyar sai da ya zina da ita bai sani ba, kuma sai da ya yanka jaririn. Shan giyar sai ya jawo duk sauran laifuffukan sai da ya yi su. To daga nan ne ake cewa giya ummul khaba'isi, uwar dukkanin wani laifi. Shi yasa ka lura yau duk mutumin da aka ce maka yana aikata wani babban laifi, to sai ka samu yana da alaka da me? Shaye kayan maye, shaye shaye. In dan ta'adda ne sai ya sha ƙwaya, in dan damfara ne sai ya sha ƙwaya, duk wani dan banga siyasa ne sai ya yi me? Sai ya sha ƙwaya. Duk wani babban laifi da yake amsa sunan babban laifi, zai wahala ka samu mutum yana yin sa baya ne Baya shaye-shaye. Da haka shi yasa Allah ya ce qul fihi ma ismun kabirun, a wata qira'ar kasirun, duk da shazza ce, wa manafi'u linnas. To a nan yanzu Allah ya gama mana muwazana, ko a nan ya bar mu ya fita haƙƙin mu. Zunubinta ya fi alherinta yawa. Ko a nan in kana da hankali me ya kamata ka yi? Ka batta. To amma dan Allah ya fito mana ƙarara ya yanke mana hanzari sai ya ce wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Amma ku sani zunubin giya da zunubin caca da cutarwar da ake samu ta hanyar shaye-shaye da cutarwar da ake samu ta hanyar caca akbaru min naf'ihima, yafi dan amfanin da ake samu. Dan amfanin caca ranar da kaci kai kake da murna, to amma kan ka ci caca sau ɗaya sai an cinye ka sau 10 aƙalla kenan. Duk ɗan caca ku tambaye shi kan ya ci sau ɗaya sai da aka ci shi sau nawa? 10. Amma an ɗaure shi da igiyar zato, ana saura kaɗan kai ma za ka ci, sai sake sawa a sake cin sa a ce kash ai saura kaɗan sake bugawa. To haka ake masa ɗan caca. Sannan shi ma ɗan caca in caca ta shiga jikin mutum ba maganar ibada. Sai an zo gab da ana ta da kiran sallah sai a ce to da an kashe wannan ayi sallah, da an kashe wannan ayi sallah. To shi yasa sau da dama zaka ga ɗan caca baya sallah, sai dai ta ƙara'i in an yi sa'a kenan. Amma da in an fara kiran sallah sai a ce to in an gama wannan sai a yi sallah, har a zo iqama ba a gama ba. Da an zo iqama sai a ce to bar a kashe saura kiris. To haka har a idar da sallah ba zai yi ba. Sannan shi ma ɗan caca in caca ta kama jikin mutum baya iya tsinana komai a rayuwarsa. Komai ɗan caca yana iya bayarwa don ya ci caca. Kaga wannan yake nuna maka ismuhuma akbaru min naf'ihima. Zunubin su da cutarwar da take cikin su tafi amfanin da ke tattare da su, amma ga dukkan mai hankali. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Sai Allah madaukakin sarki ce wa yas'alunaka anil ma za yunfiqun, kuma suna tambayar ka menene abin da za su ciyar. An gane ko? Kalmar ma za yunfiquna makamanciyar ta ai ta gabata a baya. Yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa ibnis sabil wa ma taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. To sai aka sake maimaita ta kuma a nan, wa yas'alunaka ma za yunfiquna qulil afu. To sai malamai suka ce ita tambaya sau da dama takan rikitar, amma amsar ta takan iya warware bakin zare a gane ina ta dosa. Can an ce ma za yunfiqun, nan ma an ce ma za yunfiqun. Amsar a can ita ta nuna ma za yunfiquna me ake nufi da shi. Ma za yunfiquna a can ana nufin wa za su ciyar, kuma suna tambayar ka wa za su ciyar, in sun tashi sadaka ko kyauta wa za su bawa. Sai Allah ya ce kul ka ce da su ma anfaqtum min khairin, duk abin da za ku ciyar na dukiya falil walidaini, ku fara da iyayenku guda biyu, wal aqrabina da dangi makusanta, wal yatama sannan marayu, wal masakin sannan talaka, wa ibn sabili sannan dan tafarki. Wa ma taf'alu min khairin, kuma duk abin da kuka yi na alkhairi ta fuskar dukiya fa inna Allah bihi alimun, Allah ya sani zai biya ku. To amma a nan da aka ce wa yas'alunaka ma za yunfiquna, kuma suna tambayar ka ma za yunfiquna, to a nan ba wa za su ciyar ba, domin wanda za a ciyar an riga an fade shi. Amma yanzu me za su ciyar? Shi wanda za a ciyar din an san shi, to me za a ciyar da shi? Shin a musulunci in za ka yi kyauta so ake ka ɗau kuɗin duka ka bayar? In an aje maka abinci a gaban ka almajiri ya ce allazi wahidin kawai ka juye masa? A'a, Allah bai dora maka haka ba. To amma inda Allah bai yi bayani ba, wani sai ya ɗauka haka ake nufi. Da haka in baka zazzage wa almajiri abincinka ba, to baka kyauta ba. In baka ɗauki duka dukiyarka ka bayar ba, to baka kyauta ba. To shi ko Allah ba haka yake nufi ba. Abinda ake nufi idan zaka ciyar da mutum, to ka ciyar da shi bayan ka ci ka ƙoshi. Idan zaka ba wa mutum kyauta, to ka bashi abin da ya ɗori akan buƙatar ka ta yau da kullum, ba ka yi kyautar shiga ɗaka kai kuka ba. Allah bai ɗora maka wannan ba. Shine Allah ya ce kul ka ce da su al'afu, ka ce da su abin da za su ciyar ƙaruwa akan buƙatunsu na yau da kullum. A rana abin da yake isarka 1,000 ce, sai yau Allah ya azurta ka ka samu 1,200, to 200 ita ce za ka yi sadaka in za ka yi. Amma 1,000 nan ta buƙatar gida ce, a kai ta gida.
Allah madaukakin sarki bai dora maka abin da kake buƙata ko iyalanka suke buƙata ka ɗauka ka ba da shi ba. Da haka kalmar al'afu suka ce bi ma'ana az-za'idu ala qadaril haja, abin da ya karu akan gwargwadon buƙatar ka ta yau da kullun da iyalanka, shi kadai aka ce ka bayar. Amma duk abin da yake kana buƙata ko iyalanka suna buƙata, to bai halatta ka ɗauka ka kai shi waje ba, domin ba a baya wa waje alhalin gida tana buƙata. Waɗansu malaman suka ce kalmar al'afu a nan ana nufin ƙaruwa abin nan, abin da ya ƙaru akan buƙata, kuma da nasin Qur'ani, tare da cewa hadisai sun tabbatar da haka, domin Allah ya ce da Annabi khuzil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahil. Khuzil afwa, in zaka karɓi sadaka daga hannun mutane, kai ma ka karɓi abin da ya ɗori akan bukatunsu, kar ka karɓi jigon abin da suke rayuwa da shi, ma'ana kar ka karɓi uwar kuɗi sai dai a cikin me riba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Mu'azu dan Jabal, wa iyyaka wa kara'ima amwalihim. A hirɗinka in zaka karɓi zakka, kar ka karɓi jigon dukiya, a ka rinka karɓar abin da ya karu akan bukatu, abin da yake shine rara, ba shine uwar kuɗi ko jari ba, ko uwar jari ba. Waɗansu malaman suka ce kalmar al'afu a nan abin da ake nufi da ita shine yafiya, ma'ana yafe wa mutum idan ya maka laifi, kamar faɗin Allah Maɗaukakin sarki fa'afu anhum wasfa. Daka al'afu diddul iqab ko diddul mu'akhadhati, kishiyar uquba ko kishiyar ramuwa. Daka suna tambayar ka cikin abubuwan da za su yi na alheri, to ka ce da su al'afu, daga ciki akwai yafiya, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu iddan lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza wal 'afina anin nas. Da haka shi yafe wa mutum in ya maka ba daidai ba kamar sadaka ce a gare shi. Yadda mutum zai ɗauki kuɗi ya bayar, hakan an masa laifi ya ce ya yafe, ladan su ɗaya ne. Wannan ma afuwa ce, waccan ma afuwa ce, dukkaninsu ana kiransu da suna afuwa, kuma dukkaninsu suna zuwa a matsayin infaki. Wannan ya ciyar da dukiyarsa, wannan ya ciyar ta hanyar yafe wa wanda ya masa laifi. Wala afina anin nasi wallahu yuhibbul musinin. Wancan ana kiransa muhsini, wannan ma ana kiransa da muhsini, domin dukkaninsu Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin allazina yunfiquna fis sarai wad dharra, da kuma al'afina anin nasi, duka sai Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin. Haka wal kadhimin al ghaiza, su ma ya ce da su wallahu yuhibbul muhsinin. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce kulka ce da su al'afu, abin da ake nufi abin da ya karu akan buƙata ta yau da kullum. To fassara ayar da cewa al'afu ana nufin azzaidu ala qadari haja, wannan ya fi fitowa fili sama da sauran tafsiran da aka yi, ko da a ce su ma suna da makama, amma dai waɗancan sun fi su ƙarfi ko wannan ya fi su ƙarfi. Shine malai yake cewa wa yas'alunaka ma za yunfiquna ay ma qadaruhu qul lahum anfiqul afwa ay al-fadila min al-hajati, ku ciyar da abin da ya karu akan buƙata. Wala tunfiqu ma tahtajuna ilaihi, kada ku ciyar da abin da shi kuke buƙata, shine jigon rayuwarku, ma'ana abin da kuma kuna buƙata ko iyalanku suna bukatuwa zuwa gare shi. Wa tudayyi'u anfusakum, idan kuka yi haka sai ku cutar da kanku. Wa fi qira'a birraf'i, a wata qira'ar an karanta afu da yi wa wa'un din dhamma, amma a wata qira'ar afwa a matsayin afwa din shine maf'ulun bihi. Amma idan ka karanta da qira'ar afu, to sai zama khabar mubtada ne, mubtadan an shafe shi, takadirin sa huwal afu. Ubangiji ya ce kazalika, kamar haka ne, kama bayyana lakum ma zakara, irin yadda Allah ya muku bayanin abin da ya wuce a baya, yubayyinu Allahu lakum al-ayat, haka Allah yake muku bayanin ayoyinsa daki daki, dalla dalla, la'allakum tatafakkaruna, dan ku yi tintintini. To cewa dan ku yi tintintini ba a tsayawa a nan, tare da cewa nan aya ce a bisa ga ƙira'ar jumhuru, nan ɗin aya ce, amma ku lura da kyau, ba su za ku ga la'allakum tatafakkaruna ba a tsaya a nan ba, sai da aka shigar fid dunya wal akhirah. Saboda idan ka tsaya la'allakum tatafakkaruna kuma ka tashi fid dunya wal akhirah, to bai ma'ana ba. Na farko saboda shubuhu jumla ce ta fuskar li'irabi, domin fid dunya wal akhirah jar wal majrur ne, jar wal majrur shubuhu jumla ce. Idan aka ce shubuhu jumla a i'rabi, ana nufin wani ɓangare ne na magana, ba cikakkiyar magana bace da za a iya farawa a tsaya a kanta.
Da haka maganar ba ta cika sai ka ce la'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah. Misalan irin haka suna da yawa a cikin Qur'ani, wanda idan muka koma wani wajen ma za mu ga kan izu ne, wani wajen kan sumuni ne. A ƙira'a ana tashi a nan ko a tsaya a nan, amma a tafsiri in ka tsaya a nan ko ka tashi a nan ka yi kuskure, ma'anar ba za ta fito ba. Kamar faɗin Allah mal'unin, kan sumuni ne, tsinannu, to me kenan? Shi yasa wani malamin mu a Sudan, wani ɗalibi ɗan Najeriya, ba zan kama sunansa ba, dakta ne yanzu yana nan, lokacin muna karatu a Sudan, yana daga cikin makarantan Qur'ani da ake sa su su limancin sallah. To ka san limanci a masallacin jami'a ba limanci ba ne a irin masallatan unguwa. Can profesoci aka hada wanda abin da kake faɗa din suna jin me kake faɗa. Amma mutanen unguwa ne, wani ma ya san me ka faɗa, ina ruwansa? Shi dai kawai ja muka kai mu ko da rarrafe ma dawo. To wani profesa na larabci kawai ya tinkaro makaranta, sai wannan ɗalibin ya kabbara sallah, Allahu akbar. Kawai da ya tashi a karatu bayan ya kai Fatiha sai ya ce mal'unin, sai ya ce subhanallahi. To yanzu mu masu bin ka sallah kace tsine wa kowa. Ai abin ba ma'ana. Abin ba ma'ana. Domin ita ayar mal'unina ciko ne na wani zance a baya. La in lam yantahil munafiquna wallazina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila mal'unin aina ma suqifu ukhizu wa qutilu taqtila. Haka ba zai zo kawai ka tashi mal'unin a tafsiri ba, domin ba za a fahimci ina ka dosa ba. Yanzu kawai mu ce mun kwana a nan, za mu tashi mal'unina, kawai mu zo alaran ma ya ja tafsiri sai mu ce tsinannu, to da su aka kake malam? Masu sauraro ko mai jan baki kowa, to sai ka rikitar da mutane. Da haka shi yasa la'allakum tatafakkaruna zance bai kare ba. Ubangiji ya ce kazalika, irin haka ne, yubayyinu Allahu lakumul ayati, Allah yake muku bayanin ayoyi, la'allakum tatafakkaruna, dan kuke yin tintintini, fi dunya wal akhirah, cikin rayuwar duniya da ta lahira. Shine Abdullahi dan Abbas ya ce yadda ake tunani akan duniya shine a gano cewa ko ba daɗe ko ba jima za ta kare. Yadda ake tunani a lahira shine a gano ko ba daɗe ko ba jima za ta zo, kuma in ta zo ba za ta kare ba. To kaga mai hankali idan ya gano duniya za ta kare, ba zai wasting energy ɗinsa a duniya ba. Ba zai kare burinsa da gwagwarmayarsa dan iya duniya ba. A'a, sai dai ya yi ta dan me? Dan ya wuce ya je ya tarar da wacce tafi. Domin ita duniyar ba ita ce mafificiya ba, lahirar ta fita. Ita duniyar duk abin da aka baka a cikinta sai ya ƙare, domin ita ɗin ma ba mai dawama ba ce. Yanzu mu ɗauka cewa wata kujera kake kai ta mulki, baka so ka sauka. To mu kaddara ɗin duk mutanen garinka su yadda ba za ka sauka ba. To dan baka sauka ba yana nufin zaka dawama? Rashin sauka baya nuna za a dawama, dole za a wuce. Mu ɗauka yau kai ka fi kowa lafiya a garinku, baka taɓa ko zazzaɓi ba. To wai rashin zazzaɓinka yana nufin zaka dawama? Ba za ka dawama ba. Misali mu ɗauka ka gaji arziki, kai a gidanku baka san meye talauci ba, kamar yadda wasu zaka ji suna faɗa, su ba su san meye ma talauci ba. To mu ɗauka hakan ne, dan baka san talauci ba ya nuna zaka dawama? Saboda ita duniyar asali a halittar da Allah ya mata ba madawama bace, za ta ƙare. To in dai duniya za ta ƙare, duk abin da ke cikin ta ma zai yi me? Zai ƙare. Shi yasa ba shi yake cewa duniya hudusun fana'un, ko abin duniya hudusun fana'un, ma'ana fararre ƙararre. Amma ita kuma lahira fa dawwamammiya ce, ba ta ƙarewa. Shine Allah ya ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Matsalar ku shine kun fi fifita rayuwar duniya, amma ku sani ba ita ya kamata ku zaba ku fifita ba, lahira ya kamata, domin lahira ita tafi, don ita ce wanzazziya, ba ta da ƙarshe. To malamai suka ce ita lahira ko da wannan kaɗai tafi duniya ta yi mata fintinkau. Mu ɗauka lahira yadda muka rayu a duniya haka za mu je mu rayu a lahira. Za a samu wani talaka ne, za a samu wani mabiyi ne, za a samu wani shugaba ne, za a samu wani yafi wani. Mu ɗauka ma haka za mu rayu a lahira, amma kowa ba zai ƙare ba. To ko da wannan ne kaɗai duniya lahira ta fi duniya, domin talaka duk talaucin da yake ciki baya son mutuwa. Abin da yake daɗa ta masa da hankali banda talauci shine me? Mutuwa. Kamar yadda mai mulki duk daɗin da yake ciki baya samun kwanciyar hankali saboda me?
Saboda tunanin mutuwa. Abin da yake masa barazana shine batun me? Mutuwa. Mai kuɗi duk wadatar da yake ciki bai da nutsuwa saboda tunanin me? Mutuwa. Duk daɗin da yake ciki fargabarsa shine akwai mutuwa. To inda Allah zai ɗauke wa kowa mutuwa, to an raba ka da wani babban barazana. To inda kaɗai da wannan lahira tafi duniya, iya wannan kaɗai, to da duniya lahira tafi duniya. To ballantana a lahira babu talaka, kuma dawwama za a yi. Kowa mai mulki ne, kuma dawwama za a yi. Kowa mai kuɗi ne, kuma dawwama za a yi. A lahira ba a rashin lafiya, kowa lafiyayye ne, kuma dawwama za a yi. To ina da haɗi? Kaga babu. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce la'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah. Abdullahi dan Abu zai ce fi zawalid dunya wa baqa'il akhirah. Dan ku yi tunani cikin duniya da lahira. Abin nufi cewa duniya mai karewa ce, lahira kuma mai dawwama ce. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah. Ina fata an gani. Shine malai yake cewa ai kama yubayyinu lakum ma zakara yubayyinu lakum al-ayati la'allakum tatafakkaruna fid dunya, ai fi amri dunya wal akhirah, da kuma lahira. Fa akhadhu bil aslahi ko fa ta'khudhu bil aslahi. Dan haka idan kuka gane ga wacce tafi, to ku riƙe wacce tafi lakum a gare ku fihima a cikin rayuwar guda biyu. An gane ko? Saboda lokaci dole za mu tsaya nan. Da haka abin da yasa na shiga, kun ga a tilawa na shiga aya ko? Yanzu kenan za mu kwana a rabin aya, amma a tafsiri a aya muka kwana. Da haka wa yas'alunaka anil yatama kan aya ce, matashi ne a tafsiri. Mu kuma yanzu ba tilawa muke ba, me muke yi? Da haka za mu tsaya akan aya ta tafsiri, ko da mun saba a aya a wajen tilawa. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Wassalamu alaikum warahmatullahi.